Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen CCR da weekend na vendredi da dimanche da suke so suka ba da shawara hukuma ta ɗauka. To yanzu CCR, cikin CCR sai ta biyu consultative ce, shawara ce. To yana da kyau kamar yadda ku conseil consultatif kuke ba da shawara, ku saurari kuma shawara da 'yan ƙasa. Duk da tun da maganan nan ta taso, 'yan Nijar sun yi réagir a bisa wannan abun. Sannan ku da ƙoƙari CCR, amma dole ne mu yi maganar zancen amma weekend kenan. A nan kafin mu yi nisa, sai mu tunatar da kanmu, surtout mu musulmi ne yanzu muna magana kuma tare da juna, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake yi mishi wahayi direct, ya bashi umarni a yi wani abu ko kuma a gaya mishi abun da zai faru na gaba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi a cikin Qur'ani Allah ya bashi umarnin ya riƙa ɗaukan shawaran sahabban shi. Ba nan ta tsaya ba, har cikin ayan amma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa cikin shawara, fa iza azamta, idan ra'ayin sahabbai suka rinjayi ra'ayin Annabi, Qur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi fatawakkal ala Allahi. Kenan Annabi da kanshi an ce mishi in shawaran sahabban shi ta rinjayi tashi, to kawai yayi tawakkali da Allah, ya tafi da shawaran sahabban. Ina ga mu mutane kenan? Anan sai mu tattauna mu ji weekend vendredi, dimanche a cikin duniya gaba ɗaya, akwai wata ƙasa wanda take da irin wannan system kin na weekend vendredi, dimanche? Kuma in suna yi, abin yana gyara su ko kuma baya gyara su? Sannan mu yi maganan weekend kin nan fa da za a yi shi a rarrabe, yana ma gyara lafiyan mutum ɗan adam kuma yana kawo gyara a economy ƙasa? Shine yanzu ya kamata mu zo mu yi magana cikin ilimi, cikin natsuwa, da fatan zan mu ganewa juna. Da farko, a ilmance menene ma sababin yin weekend? Sababin yin weekend a ilmance shine hutu, jikin mutum ya huta, sannan har wasu kashe-kashen kuɗi su ragu, ya zamanto cewa akwai hutu na komi da komi. In kun yi aiki kwana 5, sai ku yi kwana 2 jikin ya huta, ƙwaƙwalwa ta huta, kashe kuɗi na transport su huta, a masana'o'i ko a kuma bureau inda ake aiki da wutar lantarki da ko kuma ruwa, su ma ya zamanto cewa an rage. Kenan komi kuma kowa ya huta. Shine sababin weekend. Shi yasa ake yin weekend kwana 2 tare. A duka duniya yau, a duka duniya gaba ɗayanta, babu ko a yanzu ko a cikin tarihi inda akwai ƙasan da take da weekend ko da ta taɓa yin weekend vendredi, dimanche. Kenan vendredi a huta, samedi a yi aiki, dimanche kuma a huta. Ku tambayi ma'ilmantan amma sociologue ko kuma likitoci, za su gaya muku da cewa ka yi aiki kwana 5, ka huta kwana ɗaya, sannan kuma ka ƙara komawa ka yi aiki kwana ɗaya, sannan a ƙara baka wani abu, ba abu ba ne da yake gyara kowa, ko cikin lafiya, ko cikin hankali, ko cikin economy. Suka ce abu ma ne wanda yana iya kawo matsala ga lafiyar mutane, matsala kuma ga zaman lafiyar mutane. Decision kin CCR ta weekend, dole mu yarda CCR wannan abu ne wanda kun ɗauki shawara don ku gyara ma wasu mutane kaɗan ransu, kaman kun ɗauki decision ba ku son ku ɓata ma Dr. Elizabeth rai da wasu mutanenta. To wannan tunani ne kuka yi, ba laifi ne, amma CCR zancen ƙasa ne yanzu ake, ba zancen individu ba, ba zancen mutum ɗaya ba ko mutum biyu. In kuna ga cewa kun bar dimanche ita ma hutu ne don a ba Kiristoci haƙƙinsu, to wannan abu ne mai kyau, amma duk da haka kun faɗi a bisa wannan decision kin. Zan ba ku misalin ƙasar Egypt da na zauna. Egypt ƙasa ce da musulmi da Kiristoci, yawan Chrétien a Egypt ya yi yawan Chrétien a Niger. Tunda a Niger muna cewa mu musulmi ne 99%, 98%, kenan 2% ne tsakanin Kiristiyoyin da wasu masu wasu addini daban. To Egypt suna da kusan 20 ko 25% Chrétien, amma duk da haka weekend kinsu sun yi shi ne vendredi, samedi. Ina ƙara maimaita muku, Kiristoci in dimanche ta zo ana iya ɗaga musu ƙafa, ba dole ba ne sai sun tafi makaranta, suna iya rattraper tare da abokaninsu. A wurin aiki, a dukkan wani aiki, ko public ko privé, in yau an akwai Kirista guda 10 ko guda 5 a wurin aiki, sai su ɗauki weekend kinsu a dimanche, ana iya barin su ko a yi musu demi-jour, su tafi da safe église kinsu, kenan su dawo su yi continuer aikin su, a riƙa ba su wannan uzurin.
A haka an yi musu adalci. Decision da kuka ɗauka CCR, ba ku yi tunanin Niger gaba ɗayanta ba, sai kuka yi tunanin Dr. Elizabeth da mutanen da suke kusa da ita. Shi kuma yanzu tafiyan ƙasa ne ake, ya kamata mu riƙa tunani na 26 millions na avenir kin ƙasa shekara ɗaruruwa masu zuwa, ba na mutum ɗaya ba ko mutum biyu ko kuma wasu group wanda dan dai suna kusan mu. Babban shawara shine na cewa a yi weekend vendredi, samedi, ko kuma a bar shi yanda ake samedi, dimanche kin shi. Kai, ko ma wani rana ne kuka zaɓa CCR, ko ma wani rana ne, ko mardi am mercredi ne, mai dole ne weekend ya zamanto kwana 2 ne a tare da juna, ba kwana 2 a rarrabe ba. Kwana 2 a rarrabe ba gyara lafiyar mutum, ba gyara économie ƙasa, ba gyara aikin ma da ake yi. Sai ya zamanto wannan kwanan na tsakiyan weekend biyu da za a riƙa zuwa aiki ba kwana ba ne da za a riƙa yin wani aikin kirki a cikin shi. Kenan an ɓata ma ne tafiya. Suka ce garin gyaran gira an tsone ido ko kuma an ɓata ido. Wannan decision kin weekend kin yana da kyau CCR ku sake diba shi, tunda vendredi, dimanche gaskiya ba gyara Niger. Abu ne kuma wanda babu a duniya wasu wanda suka yi. Ba za a ce ba yanzu mu ne kawai muka ƙirƙiro wani sabon abu don mun hi kowa iyawa. A'a, komi ana yin shi ne cikin ilimi, cikin tunani, cikin dibawa. Ƙasashen Larabawa da yawa in kun kalla weekend kinsu vendredi, samedi ne, kuma ƙasashe ne wanda da yawansu suna da chrétien a ciki, kuma sun samu hanyoyin da suke ɗaga ma chrétien ƙafa. Ran dimanche ba za su zo aiki ba, ko kuma ran dimanche su yi demi-jour, sannan kuma su tahiyansu daga baya su je lakwalkinsu ko kuma makarantansu. Yana da kyau kenan mu ƙara diba wannan decision kin ta weekend, tunda tafiyan ƙasa ne ake, gyaran ƙasa ne. Da fatan kuma ku membre na CCR da membre na hukuma za ku saurari 'yan ƙasa da idon basira da idon cewa kuna ɗaukan shawara ne, tunda decision ce ake yi dan ƙasa, dan 'yan ƙasa. Weekend a yi shi vendredi, samedi, ko kuma a bar shi yanda ake samedi, dimanche kin. Wannan shine abun da ya hi gyara ƙasa kuma ya hi kula da lahiyar mutane. Allah ya kawo mana buɗi na zuciya na ɗaukan shawarwari. Allah ya sa mahukuntanmu su gane da cewa shawara ita ce kyawun tafiya. Duk girmanka, duk muƙaminka, kana iya ɗaukan decision da tunani mai kyau. Amma in ka ji na kusanka, shawaran da suka baka ta hi taka kyau, ka ɗauka. Kuma da fatan CCR da hukuma za ku diba matsalan wannan weekend kin da a ɗauki decision ta kirki wanda a cikin tarihi za ta ci gaba da gyara ƙasarmu Niger. Allah ya sa mu dace.